قدرا ونائلا، وأبسطهم كفا على كل طالب.
Wassalatu wassalamu ala Rasulullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna muku barka da dawowa hutun rabin lokaci na wannan shiri na Domin Lafiyar Ku daga wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3. Kamin mu je hutun rabin lokaci, muna ba da amsa tambayar Malama Fatima daga Najeriya, take da maganan ciwon ƙirji da kuma bugun zuciya. Bayanin da nake mata a lokacin kamin a tafi hutu rabin lokaci, na tambaye ta ko tana da aure, na tambaye ta ko tana da hawan jini, duka babu. Wato kamar wanda suke irin wannan shekaru, misali, akwai matsaloli za su iya faruwa da za su sa zuciya ta buga. Shi bugun zuciya abu ne da yakan faru, watakila zai iya yiwuwa ciwo ne, kuma zai iya yiwuwa ba ciwo ba ne. Shi ma ciwon ƙirjin zai iya yiwuwa ciwo ne daga zuciya ko kuma ciwo daga iyakacinsa ƙirji din. Misali, yanzu in tana da mura, misali, to tana tari ko tana numfarfashi ko ta ja numfashi da ƙarfi, za ta ga ta tsaya saboda zafi, to zai iya sa ta ta samu wannan damuwa na ciwon ƙirji. Sannan shi bugun zuciyar, idan akwai matsala a huhu wanda shine a cikin ƙirji din, wanda yake watakila ciwo a jikin zai kan kawo tari haka da sauransu, to idan tana da wannan damuwar, shi ma zai iya sa zuciya ta amsa, sai ta samu matsala, sai ta riƙa bugawa da ƙarfi. To ni ina ganin shawarar da zan bata, ta samu ta je ta samu likita ya saurare ta, ba wai don saboda yanzu gaskiya akwai matsala, a je ta yi bayani gamsasshe, sannan likita ya mata bayani shi ma watakila wanda zai gamsar da ita, a duba ta, in mata kama a yi bincike, watakila a yi bincike a bata magani, insha Allah za a samu mafita. Na'am, sai tambayar Yusha za mu koma ga ita, wanda na ba da misalai wanda suke kawo matsaloli, misali daga hawan jini, cewa idan mutum yana da hawan jini zai iya samun matsala a ƙwaƙwalwa, zai iya samu a zuciya, zai iya samu a koda da sauransu. Shi misali ciwon koda shine ba mu yi magana shi ba, yawanci ba gane shi ake sosai ba. Yawanci sai lokacin ma da aka fahimci mutum yana ciwon koda, gaskiya ciwon ya riga ya yi nisa. To shi yasa muke ba da shawara duk clinic da ake duba mutanen da suke da hawan jini, shi dama mutum yana da hawan jini ya kamata akalla kowane wata 3 zuwa wata 4 ko ba komai ya shiga asibiti, nurses ko likitoci a ɗaura abin gwada hannu a hannunsa a gwada. Sannan muna ba da shawara a ɗauki fitsari a je a gwada. In aka gwada fitsarin nan, akwai abubuwan da yawa da za a nema. Za a iya neman watakila ko fitsarin nan yana fidda wani sinadari mai suna protein, wanda ya nuna kenan an fara samun damage daga wannan hawan jinin, wanda wannan ɗin in aka same shi da wuri zai iya yiwuwa a ce an ɗauki wani mataki wanda zai hana ƙodar tafiya inda za ta lalace, har ma a zo a ce sai an yi dashe watakila, ko kuma a ce ai ta zama bayan da za a iya, sai dai a yi ta addu'a da sauransu. So wannan ina ganin shi su ne abubuwan da ya kamata mutum ya taka tsantsan in an tabbatar yana da hawan jini. To ina ganin tunda watakila kamin mu ƙara samun wani kira, bari mu ƙara bitar waɗansu tambayoyi wanda da aka tambaye mu a wancan zuwa haka da muka yi misali. Ina ganin insha Allahu sai mu yi. To akwai Malam Haruna ya tambaya akan farfadiya, kuma shi lokacin yaronsa ne yake da farfadiya, ina ganin shi ne ke da farfadiya a shekara 2. In aka ci ciwon farfadiya, mutum yana zaune watakila sai ji kawai ya faɗi, ya riƙa jijjiga, watakila taura harshe har ya riƙa jini, kumfa na fita daga baki da sauransu. To shi wannan ciwo ne wanda watakila akwai shi. To abin da yake faruwa da shi shine yawanci a ƙasashenmu na Hausa akan yi wato an raja'a akan cewa wannan ciwon aljani ne misali. To a ilimin likita, idan akwai matsala a kwakwalwar ɗan adam wanda za ta iya yiwuwa matsala ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya sako ta haka nan, ko kuma matsala wadda take ko ta faru daga haɗari ko bugewa ko wani ciwo da ya faru daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko wani abu, zai iya kawo wannan farfadiya ɗin, wanda idan aka gano za a iya fahimtar wannan ɓangaren ƙwaƙwalwa ne. Ina ganin a bayanan da muke ta yi a gidan wannan talabijin mun yi maganan kowane ɓangaren ƙwaƙwalwa. Ita ƙwaƙwalwa tana da ɓangare ɓangare, kowane ɓangare akwai aikin da yake yi a jiki, akwai kuma abin da shi ne yake kamar misali yake lura da irin wannan da sauransu. To ina ganin akwai waya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wayan Malam Mustapha daga Najeriya ta yanke, sai a ƙara gwadawa Malam Mustapha. Kamar yadda na yi bayani, ana ta sheƙa ruwa a nan garin Khartoum a ƙasar Sudan.
So yana ganin watakila yana da alaka da wannan, sai a dage. Ba maki kuma daga inda kuke kira din watakila akwai yanayi watakila na me ake kiran shi na yanayin gari, zai iya yiwuwa ya shafi wannan na'ura da ake kiran waya da su, sai a ci gaba da gwadawa. Allah ya samu dace. Shi kamar yadda nake magana kamin Malam Mustapha ya kira waya, akwai bangare-bangare na kwakwalwa wanda yake lura watakila da ayyuka na jiki. To akwai watakila ɓangaren da idan ya samu illa, to ɗaya daga cikin abubuwan da zai nuna alamun yana da ciwo shine a farfadiya. Ita wannan farfadiya din kawai takan zo, dama shi jikin mutum kamar yadda watakila muka taɓa bayani yakan yi aiki ne watakila da kamar wayoyin lantarki. Akwai laka da take fitowa kwakwalwa, ita ce kaman kuttun da yake ɗauke da duka wayoyin da suke haɗuwa su yi junction. Hello, salamu alaikum. Akwai waya. Hello, salamu alaikum. Layi ya samu matsala again. It's okay, it's good. To shikenan, kamar cikin kwakwalwa akwai kuttun da yake yana ɗauke da.
Salamu alaikum. Hello? Hello?
Hello, akwai wani layi ne? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Barka da dare.
Na'am.
Kana magana da Sani Kora daga Aujara.
Salisu.
Hello?
Na'am, salamu alaikum, muna jinka.
Sani Sani Kora
Ok, na'am, Malam Salisu Kora. Me tambayanka?
daga Aujara.
Na'am, daga Jahun kenan.
Daga Jigawa.
Eh. To mene tambayan malam?
Tambaya ta malam shine
Na'am.
me ke kawo wani lokacin sai ka ga yara da safe sun tashi har suna fitar da jini,
Na'am. Suna fitar da
irin hanci wanda ake kira haɓo ɗin nan
o jini na fita a hanci.
a hancin yara ba? Eh,
Eh, yana fidda jini. Da wanne lokaci? Da lokacin sanyi ne?
to ina fatan alkhairi.
Da lokacin sanyi ne ko da lokacin zafi?
Eh, lokacin sanyi malam, lokacin sanyi.
Ok, to ba laifi, za a yi maka bayani Malam Sani.
Sani daga Aujara, Jigawa, Jahun.
Insha Allah babu laifi Malam Sani. Na'am. Malam Sani Sukora ya ce, Sukora mai cin ƙwallo kenan, ina ganin a ƙwallo, ina jin ɗan ƙwallo ne. Ya ce yara na fidda jini da safe lokacin sanyi. To ba wani ciwo ne wanda zai ba da tsoro ba. A lokacin da sanyi yake, in an lura za a ga da yara da manya kowa yana fama da watakila mura. Menene yake kawo muran nan? Shine iskar da muke shaƙa lokacin sanyi tana da a bushe take, saboda iska ta buso marar danshi. To idan kuma muka shaƙi iska marar danshi ta shiga cikin huhunmu ta hanci, ko ina zai bushe. Misalin da zan bayar a nan shine mutum ya zauna ya sa fanka a gabansa, ya zauna watakila ta buso mishi iska, zai ji sanyi ya ishe shi har cikin maƙogwaron shi, har cikin hancin shi. To idan ya zama da duk gari ne ya zama haka, iska busasshiya tana shiga, to abubuwan da suke a hanci, saboda jikin mutum shi ma yana da sinadaran shi da komai, watakila akwai hanyar jini, akwai hanyar majina da sauransu, kuma dukkansu suna alaƙa ne da watakila danshi, sai zama na cewa wannan gurin ya bushe ya sankare. To wannan zai iya kawo matsala, ko da tari yaro yayi, ko jan numfashi ma da ƙarfi, ko kuma watakila ya ji kamar akwai wani tasono ya makale wanda zai takura masa, sai ya dan sa hannun shi ce zai cire, to yana iya ballowa da hanyar jini. Yana balla hanyar jini, wanda kuma akwai hanyar jini da yawa a cikin hancin nan, daga nan inda muke sa hannun mu ya shiga, akwai hanyoyin jini wanda ake kawo su, saboda idan aka ce iska tana yawan zuwa guri, to dole jini ya ta zuwa gurin, saboda kar gurin ya zama iska ta busar da shi ya sankare. Misali da zan bayar shine idan ana sanyin hunturu, wata ran idan mutum ka fito da asuba zaka ji kaman kafarka da hannunka kaman ba a cikin ka suke ba, kaman za a guntule su ma a jefar, inda za a sa wuka a sara ma ba za ka ji ba wataƙila, saboda ba jini a gurin. To idan aka ce jini iska tana yawan shiga guri kaman hanci, dole a samu jini yana zuwa gurin, yana saboda ya riƙa kawo ɗumi, ya dan ɗumama gurin. In ba haka ba sai hancin wata mutum ji shi kamar an ɗora mai dan wani me ake ce, kamar dan wani dutse haka a gurin, kamar ba hanci ba. To yana da mahimmanci jini ya zo. To ko ya aka ce wani hanyar jinin ta bushe aka kwakwala, zai iya kawo illa. To idan ya kawo illa sai ga jini ya fara fita daga wannan hancin. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗanda suke watakila suna da ciwon mura ɗin ma ainihi, ba wai kawai iskan ne mai sanyi take shiga ba. To idan akwai ciwon mura shi ma fatan majina da cire tasono da fatowa ɗin da waye, to wani lokacin zai ma hanyar jinin illa, don saboda su hanyoyin jinin Dan tantanin da yake rufe da su ta cikin hanci ba wani ƙarfi yake da shi ba, kawai yana dan makale ne. To shi yasa ba a cika son mutum ya riƙa face hancin shi da ƙarfi ba, dan irin wannan din zai iya kawo illa. Dan misali in sanyi ya sanyi, mutum ya fato majina da ƙarfi, ka duba da kyau za ga ma dan ɗigo ɗigon jini akan majinan. To ina ganin watakila a taƙaice shine wannan bayani na Sani Sukora. To menene mafita? Mafita a cikin wannan shine idan sanyi ya zo sai a yi ƙoƙari a riƙa sa ma yara ko da basilin ne a hanci, ya zama gurin yana da laushi, ko da iska za ta wucewa da sanyi ba za ta yi gurin illa ba. Shi basilin yana karewa kamar yadda ke kare fatar jiki ne kamun ta bushe ta yi raƙaƙau ɗin nan. To idan aka sa basilin a cikin hanci shi ma waɗansu suna sa rob, amma gaskiya da yawa kamar a turancin likita an ce rob ɗin yana da damuwa. To amma basilin zai bisa gurin ya laushi, to in ma majina ne za a face ta fita, za ta zo ta wuce ta kan basilin ta wuce ba wani matsala. To wannan shine. Idan kuma watakila aka ce misali za a iya samun watakila tiriri haka, ko a yaro wanka da ruwan ɗumi, ko kuma ɗakin da yake a rufe yake ana iya samun ruwa a tafasa shi, wannan tururin ruwan ya cika ɗakin, ko da hita ko da wani abu ko kettle, ya zama akwai tururi a ɗakin, ya zama iskar da take ɗakin tana jiƙe da ruwa da tururin ruwa. To wannan shi ma zai sa wacce ake shaƙa ta zama da danshi, sai ga hancin yara ya rage wannan yanayin a watakila zubar da jini din. To yana ganin insha Allah wannan shine a taƙaice bayanin da zan yi ma shi a Malam Sani Sukora daga Aujara Jahun a jihar Jigawa. To bayanin da muke yi na Fatima ban karasa shi ba. Na'am, na'am, akwai waya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Alhaji Sani daga Najeriya ko?
Eh, Sani Farda daga Adamawa, Najeriya. Sani Farda.
To masha Allah, Alhaji Sani.
Farda.
Farda.
Eh.
Na'am, to menene tambayar malam?
Ina tambaya da ciwon ido, kaikayin ido.
Ciwon ido.
Eh, kaikayin ido ba?
Na'am, kai ne kake yi ko yaro?
Eh, ni ne, ina da shekara 45.
Na'am, to kana da ciwon asma ne?
Bayi da asma.
Ba ka da asma. Yan uwa fa, akwai yan uwa masu asma?
Babu. Eh, akwai ƙanina, akwai ƙanina, akwai
Ok, kanin kana da asma?
Eh.
To shikenan, za a yi maka bayani ranka ya daɗe. Idan ka yayi baki ne ko irin gefen ya kaga yayi baki ɗin nan ko babu?
Bai baki ba.
To shikenan, to babu laifi. Za a yi maka bayani insha Allah wannan Sani. Alhaji Sani Farda daga jihar Adamawa ya ce shi ƙaiƙayin ido yake damun shi, kuma ƙaninsa yana da asma, sannan shi yana da shekaru 45 a duniya. To akwai ciwon da ake kiransa atopy. Ko da yake ba atopy ba ciwo bane shi, watakila yanayin halitta ne, ana kiransa atopy. Wato iyali ne, kamar dangi yake bi. Misali a haifi yara, shi sa na tambaye shi watakila ko akwai asma a ɗan uwa ko a shi kansa. To dangi suke bi, shi yasa idan misali ciwon asma watakila ko sikila, ta ga duka akwai alaka watakila da iyali haka da sauransu. To shi gadarsa ake shi wannan atopy din, shine wato ya zamana cewa mutum yana da zai yiwu, yana da yiwuwar cewa ya samu matsala watakila ta ko dai asma din, ko kuma akwai wani ciwo da ake ce masa hay fever, kamar reaction ne, ko yaya jikinsu ya shigo wani yanayi watakila wanda jikin ba zai yadda da shi ba, to zai yi reaction. To shi wannan reaction shine misali kamar mai da martani kenan zan kira shi da Hausa. To idan ya mai da martani da yanayin da ya shiga wanda watakila ba kasafai jiki zai amshe shi ba, to yana iya yiwuwa ya zama ciwo. To waɗansu sai ya zama ciwon numfarfashi, sai ya zo shine asma. Waɗansu sai ya zama watakila ciwo na mura, ana kiransa hay fever da sauransu. Wani kuma zai zo kawai da ƙuraje ne ma a jiki, ko ina ya fito masa. To wannan shine atopy misali, wato yanayi wanda yake sa mutum ya zama yana da haɗarin samun matsaloli. To shi idan aka ce abu ana gado, to ba dole in mutane uku aka haife su misali ko huɗu, 'yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, aka haife su da wani halitta na gado, to ba dole dukan su ɗin nan su zama sun fito da wannan watakila alamar abin da suka gada ɗin ba. Akwai watakila a turancin likita abin da ake kiransa Skipping of generation. Akwai penetrance kuma. Shi penetrance shine idan aka gaji wata yanayin ko matsala ko wani yanayin rayuwa, to zai iya yiwuwa mutum ba zai nuna shi ba shi a rayuwarsa. Dalilin da yasa haka yake faruwa ko shine abubuwan da muke gada a iyaye da kakanni suna da yawan gaske. A cikin miliyoyi ake ƙirga su, akalla miliyan 100 da wani abu. Iyaye ya uwa mace ta ba da miliyan 60, shi mahaifi namiji ya ba da miliyan 60, duka ɗabi'u ne. To ɗabi'un nan da ake gadar su, misali tsawon da mutum zai tashi ya a rayuwarsa guda ɗaya ne, kalar jiki fari ne ko baki ne ko bature ne, ɗaya ne a ciki. Yanayin siffar rayuwar shi, ko yana da faɗa ko yana da haƙuri ko yana da watakila abubuwa, duka ɗaya ne. To idan mutum ya ɗauko abu mutum abu miliyan 100 misali, ko da kuɗi ne naira, sai ya zama na cewa aka ce an ba shi shekara 100, ai zai wahala a ce irin waɗannan yanayi ɗin ya zo ya fitar da su duka ya nuna. Saboda haka sai ga mutum bai nuna ko waɗansu da yawa ba, amma shi zai ba da gadon su shi ma a 'ya'yansa, su ma su ba da a jikoki haka da sauransu. To wani bi sai ga abin bai fito ba, sai a can ƙarshen rayuwa sai a samu wani aiko a tarihin su ya taɓa kaza, wanda muka duba littattafai akan yi irin wannan, a duba tarihi irin kaza, wane yayi kaza da sauransu. To irin wannan akwai. To shi na Malam Alhaji Sani Farda din, ƙaiƙayin idon da yake faruwa alama ne na wannan atopy, tun da ɗan uwansa yana da asma. To idan akwai wannan atopy din, abin da ake ba da shawara shine a fahimci menene yake tado da matsaloli a inda suke zaune. Kuma wannan ya danganta ga idan mutum yake zaune. Wani misali yana zaune, ƙura ne za ta tada mishi asma ɗinsa. Kamar in ka je ƙasashen Turawa misali, akwai watakila abubuwan da aka rubuto da kasidun da aka rubuto, bincike ya nuna akwai wanda ma mage ne, gashin magenta ne ke tada mata asma. Wani a cikin bargonsa ne da yake rufa in zai bacci, akwai waɗansu 'yan ƙwayoyin halittu 'yan ƙanana wanda sai an sa microscope, mudubin likita, za a gan su suke tada mashi asma. Wani kuma wani shirita ne can, abinci ko wani abu dai can zai tada masa. To sai a fahimci menene shine wannan abin da yasa an je asibiti ana irin wannan, sai a ce akwai za a yi allergen test, wanda ina ganin mu a Najeriya ba na jin ana yin sa. In ma ana yi, watakila sai dai na bogi, saboda kayan gwajin da za a kawo daga Turai za a kawo su, wanda kuma ya kamata mu mu namu ne na Najeriya. Watakila wani dan wake yake reacting, watakila wani kuran mayanka ne wanda bamu da irinsa. To ina ganin akwai waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am. Na'am, Malam Abdullahi daga Najeriya.
Na'am.
Na'am, eh, tambayanka.
Eh, ina da tambaya ne, me yake sa bugun zuciya da gefen
Bugun zuciya?
Da gefen ƙirji kuma yana yawan ciwo da numfashi sai da Na dama.
Gefen ƙirji wanne? Gefen dama ko hagu? Gefen dama ko hagu?
Dama.
Na dama.
Dama.
To.
Eh.
To shi mai wanda yake bugun zuciya, na'am?
Kuma Eh, wani lokaci kuma da yamma sai numfashi ya dan canja.
Shi wanda yake bugun zuciya yana da hawan jini ne?
A an gwada an ce babu.
Tun to wa kai ne?
Na?
Kai ne kake yi ko wani ne?
Eh, ni din ne.
Oki, kai din ne ko?
Eh.
To idan kana aiki misali, kana tafiya ko kana hawa bene ko kana aiki a inda kake aiki da sauri ko kana tafiya, numfarfashin ka yana daukewa?
Eh. Eh, wani lokaci yakan yi kamar zai ɗauke.
To in kana kwance da daddare fa, kana bacci, kana tashi sai ka zauna tari ya tashe ka?
Wani lokaci yakan yi haka.
To ranka ya daɗe, shekarun ka nawa?
30 da yan kai, ya kai 37.
37.
Eh.
Me sana'anka?
Eh, to ni sana'a na ina gyara ne, gyaran waya da kwamfuta da sauransu.
To babu laifi, to za a yi maka bayanin da watakila zai dan taimake ka, amma ina ga ka je asibiti ne ko?
Na'am. Eh, na je asibiti.
To shikenan, zan maka bayani insha Allah.
Eh, akwai wani maganin da suka ce dai zan sha.
Ya sunansa?
Sunansa wai amitriptyline.
Amlodipine.
Eh, amitriptyline na sha kuma yana damuna.
Ko aminophylline dai?
A ba aminophylline ba.
To amlodipine kenan.
Eh, amitriptyline dai.
Ake Amitriptyline.
Amitriptyline. Eh.
Ba shi zaka sha ba ka Wanne ne?
A ba aminophylline ba. Eh, da daddare nake sha zan kwanta.
To ba shi ne maganin ka ba.
Na'am.
Eh, ka daina shan sa, zan maka bayani shi ma a kansa.
To.
Shikenan, babu laifi, Allah shi kara lafiya.
Na gode.
To shikenan. Na'am, to bari karasa na Malam Sani Farda. So wannan kaikayi da yake maka a ido da ciwo da menene waɗanda, ina ganin yana da alaka misali da wannan gado da aka yi, tunda dan wanka yana da asma. Shawaran da zan ba da, a je asibiti a bincika sai abin nan. Kamar yadda ne magana allergen test, ko da ana yi a Najeriya, kamata ya a gano waɗanne abubuwa ne mutane suke reacting, suke sa su samu wannan yanayin mu a ƙasar mu. Idan aka gano su, watakila sai a ce to za a iya test da wannan, za a iya test da wancan. Yanayin rayuwar mu misali, kamar yadda na ce, wani kyanwa ko wani bargo ko wani abu wanda mu a Najeriya da wuya ga mutum ko yana da kyanwa ma ga ta kwanta a kan gadon shi, ba kamar tura muke ba mu. Saboda haka zai wahala a ce abin da suka kirkira nasu wanda yake musu aiki a can a kawo mana shi Najeriya ya zo ya aiki, ko a kawo mana Sudan, ko a kai mana Nijar, ba zai yiwu ba. Ya kamata mu yi namu, mu gane namu, shine watakila zai mana fa'ida. Sai Malam Abdullahi daga Najeriya ya maganan bugun zuciya gefen dama da kuma ciwo a gefen dama, sannan kuma yana numfarfashi, shekarunsa 37, kuma an bashi amitriptyline sunan maganin, ko ana kiran shi Tryptizol, yana sha. To kuma ya ce bai jin daɗin wannan maganin. Malam Abdullahi, ni ina ganin kana da ciwon hawan jini. Lalle akwai hawan jini, kuma idan akwai hawan jini, kamar yadda nake ta bayani, idan ya shafi zuciya ba ta aikinta yadda ya kamata, to fa za a samu matsala irin wacce kai bayani. Za a samu numfarfashi, idan an kwanta ana bacci za a tashi sai an zauna, tari ya hana ka, ba ka iya komai, sannan kuma zuciya za ta buga. To ina ga wannan duk alamu ne cewa hawan jini kuma ya riga ya yi illa a zuciya din. Tunda ya yi illa a zuciya, ba zai yiwu a ce an auna hawan jini a gan shi sama ba. Tunda misali kana da mashin ɗinka sai aka ce ya samu matsala ya buga, ko kana da mota ta buga, ai ba za ka hau kai ta gudu ba. Ko da ta tashi sai dai ka lallaba a hankali a samu aje a samu makaniki. To ina ganin abin da yake faruwa kenan. So yanzu dole in an je asibiti, abin da ya kamata su yi, su binciki zuciyarka, a baka magani ta dawo form tukunna. Wannan amitriptyline ba shine maganin da ya kamata a baka ba. Complain da kai musu, ina ganin ka ce in ka tashi baka iya bacci sai ka tashi ka zauna. To sai suka baka wannan amitriptyline, magani ne da yake sa bacci, kuma suna tunanin ko kana da wata damuwa da take damunka. To amma idan mutum ya sha shi wannan tashin da kake in kana tari ka tashi ka zauna da daddare kai tari ka ji ka samu sauƙi, shine maganinka. Idan aka baka maganin da zai takura ma dole sai ka yi bacci, to kamar ai ina jin abin da yake tashin ka, kana ji ne kamar hancinka ya toshe, kamar an saka a ruwa misali, da ka tashi ka zauna zaka ji lafiya lau. To idan kuma ka sha maganin da zai saka dole ka kwanta kai ta bacci, maganin bacci ne shi wannan. To kaga mutum ne kawai an daure mai hannu, ya iya ruwa, amma sai aka daure hannun shi, aka daure kafar shi, sai aka jefa shi a ruwa. Kaga duk kokarinsa ba zai yi ya tsira ba. To wannan maganin kawai zai dan ƙofar da kai ne ya baka wahala. Saboda haka ba shi ya kamata ka sha ba. Likita ya yi ƙoƙari, amma ina ganin akwai kuskuren fahimta me yake damunka. A yi magana, a dubo zuciyarka, a gyara ta ta dawo tukun. To idan aka gyara ta, hawan jinin ma zai fara ta yin sama. Idan jinin ya fara sama, watakila sai a zo a baka maganin da ya dace, ba wannan ba. Akwai muhalli shi ma na amitriptyline din, amma dai kai ba shi ya dace da kai a wannan lokacin ba. So ina fata watakila wannan za a fa'idanta da wannan bayanin da na yi. Lalle a je asibiti, kuma zuciyar nan akwai hawan jini, a duba da kyau. In ma babu hawan jini watakila to za a auna ne a ce babu. Amma kamar yadda ne bayani, dan an ɗaura hannun mutum an ce ba shi da hawan jini, ba fa ya kuma kore hawan jini ba ne. Zai iya yiwuwa akwai hawan jinin nan, amma yanayin da abin ya samu kansa, jinin ba zai iya hawa ba saboda zuciya ba ta iya famfo da kyau. To ina ga wannan shine bayanin watakila da zan yi maka a nan gurin. To ina ganin muna da ragowar lokaci, so bari mu ci gaba da bayani watakila wanda zai fa'idantar da mutane. Akwai tambayan da aka yi na ciwon ƙirji, shi ma wannan ya maganan ciwon ƙirji a dama. Ba na jin yana da alaka watakila da condition ɗinsa shi Malam Abdullahi ɗin. Ciwon ƙirjin nan zai iya faruwa a gefen hagu ne in akwai, to amma ciwon ƙirji gefen dama maki yana da alaka ko da mura ko da wani abu ko wani ciwo haka misali, ko da zazzaɓi, ko kuma watakila ya samu bugewa a gurin. Amma ainihin abin da hawan jini zai iya kawowa da ciwon zuciya din, iyakacin waɗanda muka yi bayani a kai ne, bugawan zuciya da numfarfashi din misali, da kuma ya zo ya kasa watakila kwanciya ya bacci a watakila hankali kwance. To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi mun ɗebo bayani, kuma ina ganin a nan ya kamata mu ja labulen wannan shiri, sai Allah ya kai mu insha Allah washe gari gobe kenan, in Allah ya soya da za mu ci gaba da wannan shiri na kai tsaye.
Su ina ganin hukumomin gidan talabijin za su yi bayani da wani lokacin za kai tsayen gobe insha Allahu. Ina muku fata watakila Allah Ubangiji ya kara mu kowa lafiya, sannan kuma Allah ya ba mu jama'an musulmi haƙuri da waɗanda shirye da aka yi a ƙasar Saudi Arabia, kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah Ubangiji ya saka musu da alƙawarin da ya niyya duk wanda ya je Arafat zai yafe masa, ya kankare musu duka kurakuran da suka yi, ya kuma ba su goron tukuicin gidan aljanna da wannan abin da suka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وأحسن خلق الله خلقا وخلقة، وأنفعهم للناس عند النوائب، وأجود خلق الله صدرا ونائلا، وأبسطهم كفا على كل طالب.